Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa a watan Ramadan mai albarka. Alhamdulillah, taken wannan darasi namu na yau shine haƙƙin ma'aurata a Ramadan, rayuwa cikin fahimta. Allahu Akbar. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, a yau za mu tattauna wata fa'ida mai matuƙar mahimmanci. Ita ce wato haƙƙin ma'aurata a Ramadan. Ramadan ba kawai azumi ba ne, a'a, lokaci ne na ƙara soyayya da fahimta a cikin gida tsakaninka da matarka ko tsakaninki da mijinki. Na'am. Ya uwana masu karamci, mata da maza, yana da kyau wato mu kyautata tsakaninmu, tsakanin wato ma'aurata a ibada. Kyautata tsakaninku a ibadance. Miji da mata idan suna taimakon juna, magana mai daɗi ko kuma haƙuri da juna, duk wannan yana zama lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramadan lokaci ne na wato haɗin kai maimakon faɗa, zagi, rashin fahimta tsakanin mata da miji. Ya kamata a haɗa kai wajen ibada, tashin sahur kenan, tare da wato sallah a tare da kuma buɗe baki tare. Idan kana shan ruwa a waje cikin majalisa, ya fi maka fa'ida da lada ka dawo ka sha ruwa kai da matarka. Idan kina shan ruwa da 'ya'yanki ko kuma ƙawayenki ko maƙotanki, kina ganin haka ya fi miki fa'ida da lada a wajen Allah Subhanahu wataala. Ya fi miki alkhairi, ya 'yar uwa mai albarka, ki sha ruwa ke da mijinki. Haka kai ma ya fi maka ka sha ruwa da iyalinka a lokacin buɗe baki da kuma lokacin sahur. Na'am. 'Yan uwa masu albarka, fahimtar juna yana rage matsala a Ramadan. Gajiya tana ƙaruwa, yunwa tana tasiri. Saboda haka ka yi haƙuri da abokin rayuwarka, ki yi haƙuri da abokin rayuwarki. Kada azumi ya zama dalilin rikicewa, ku rikice. Saboda ai musamman wato ga 'yan uwa maza, yana jin cewa ai ba zai iya kusanta iyalinsa ba, yana jin baƙin ciki da wani irin yanayi ko ya dinga nisantar ta. Ai ba dole ba ne wai sai mu'amala aure ta haɗa ka da mata za ka zo jikin matarka. A'a, sai da in dama can wani abu ne a zuciyarka. Mu gyara wannan abu, ya uwa masu albarka. Akwai darussa guda uku da za mu ɗauka, ‘yan uwa, daga yau. ‘Yar uwa, ɗan uwa, ka yi magana, ki yi magana mai daɗi da mijinki ko kuma da matarka. Ku yi ibada a tare, ku taimaki juna a ayyukanku na cikin gida, ya uwa masu albarka. Idan baka za ka je kasuwa ba, taya matarka yanka kabewa, yanka kabeji, wanke-wanke, ka iya tsintar shinkafa, ka iya tankaɗe, ka iya kaza, siyo cefane da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a nassi da hadithi na cewa Annabi yana taimakawa iyalansa a gida na ayyuka na yau da kullum. ‘Yan uwa masu albarka, ku yi koyi da haka. Kira zuwa ga ‘yan uwa masu albarka a yau, musamman namiji, yau ka taimaki abokiyar rayuwarka a gida. Misali wajen shirin buɗe baki, wannan ibada ce. Ka taimaka mata wajen ɗauko wannan, zuba wannan, wanke wannan, tace wannan, zuba wannan, ɗauki wannan, haɗa wannan. Wannan ibada ce, ya ɗan uwa mai albarka. Alhamdulillah, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ba mu ikon kasancewa a tare da iyalinmu a lokacin watan Ramadana. Ya Allah, ka haɗa zukatan ma'aurata. Ya Allah, ka sanya soyayya da fahimta a gidajenmu. Albarka Allah ya Ubangiji, muna roƙonka wannan albarka da take cikin wannan wata, Allah ka saukar da ita a cikin gidajenmu. Ka albarkacin rayuwar auren iyalai. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.